Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Amma ce iyaye su hakura, ina ma za su fahimta su ankara cewa babu alkhairi a kai yaran bara. A kada ku fushi tukuna, dan jira. Kun san me ke faruwa makarantun bara? Ai za ku ce ba ku sani ba. Uba ya tura dansa yaro kankani ba, babu ci ba sha, ba kai masa sutura ba. Gashi dan kankani ba iya wanki yake ba. Anya Allah zai ƙyale ka baba? Da kansa zai nemi abinci, sai ya nema wa gardi ya ci kana zai ci. Idan bai kawo ba, ai mai dukan butulci. Ga yunwa, ga duka, gashi babu kyakkyawan makwanci. Ina amfanin ka jefa yaron ka kunci? Ina amfanin haihuwa babu karamci? Ina amfanin uba ba soyayya ba ya kunci? Wallahi da wannan uba garan tashi maraici. Da kanka ka kai danka halaka. A yau ina da korafi kan ƙananan yaran da aka ciwa zarafi. Mu tattauna a kan shi, gani na zayafi. Mun bar matsalan haka, ta yaya zai tafi? Dole mu gyara, saboda haka na jawo asara na rai da dukiya domin kwaɗayin nera. Inda yarka ce, ta yaya za a yi haka ka fara? Kwaɗayin dukiya koko saboda neman duniya ya saka mai da kanka kare mara zuciya. Magana na kiya kan fyare, wani katin banza ya biyar ka ya fyaɗe. Kana ji kana gani, amma kana tsoron fade. To in maka faɗa a banza, saboda shi wanda ya yi abin yana da bosa. Za a yi ta ja maka hankali har ka ga babu haza. Ba kai wasa ba, suna ka za a canza. Eh mana, sai a kira ta karuwa, in karama ce a kira ta mai roƙon ruwa. Ka rasa mai mutane suka ɗauki rayuwa. Yana da kyau mu ɗau kowace mace 'yan ruwa, domin idan baka da ya, kana da kanwa. Sannan idan baka da ya, kana da yarwa. Idan ka ce babu, to ai kana da uwa. Saboda haka wannan abu ne da ya shafi kowa. Na rasa wa zan yi wa korafi, matasa, attajirai masu mulkin zefi, don abun ya daɗe ne mun zafi. Gwamnati ta kau da kanta, ta yi kon kula, halin babu abun da ya kai zaman banza matsala. Shine mafari madubi kowane matsala. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula, don shi ke sa matashi ya tunanin sata, ko a bashi kuɗi ya je ya kona miji da mata, garkuwa da mutane, wayar ka kwata. Shi ke sa fyaɗe ya ga fitarar makota. Abun fa sai dai addu'a, Allah ya kyauta. Attajirai, na zo da wasu batutuwa don kuke siya ku rufe kamfanonuwa. Ka siya ka rufe dan riba ko dan shawa, in ka bar shi zaka taimaki matasa yan uwa. A kun fi so kullum baraka ta ta faruwa. In kun gani a mujallu ku ta sinuwa, bayan da laifin ku duk abin da yake faruwa. Yana da kyau ku tallafi matasa yan uwa. Matasa, gaskiya ina da korafi a kanmu, dan mu ma da namu laifi. Mu saka girman kai muna yaudarar kanmu. Mu ba yayan kowa ba, mu ne da jin kanmu. Mu ne sarakan raina sana'a. Da an ce zo ga abun yi, sai mu ce a takamar ka ka gama digiri, to a unguwar ku irin ku kun fi 100. Saboda haka maza ka canza da wuri, in ba haka ba sai ka mutu da shan gari. Akun mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.
Me zame kin yi baya?
Kai fa kowa da kowa da magana a yau da magana a yau. Zuwa na yi mu tattauna, saboda so nake yi mu fuskanci juna. Akun mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Zuwa na yi mu tattauna, saboda so nake yi mu fuskanci juna.
Ɗan ku dawo da kaɗan nan. Kar ku kawo sosai. A sa yau mai ne kawai. Lokacin ai dama yana yin irin a yau da menene ɗin nan. To yau kai yayi. Ko lokacin ina ta ayyuka magana, lokacin da kace kansa. Daidai frame ɗinsa. Lokacin kawai irin da ka tunani. Kawai lokacin zai fara su. Ai a samu. Ka gane? Ka gane?
Ta yan kasa ta, musamman yankina, an nema na abun da ake kira yankan ƙauna. Ba ganin darajar mawaƙi. San wasu sun gan mu sai su yi doki, amma da ciwo kaga wasu sun gan mu sassa.
Yana tawa kana tafiya.
Ya sani zan ci ka ba ƙasar nan abubuwa da yawa sosai da mawaƙi. Abu mai bakin magana a yau mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Zuwa na yi mu tattauna, saboda so nake yi mu fuskanci juna, don na ga yan ƙasa ta, musamman yanki na, an nema abin da ake kira yankan ƙauna. Ba ganin darajar mawaki. Na san wasu in sun ga mu sai su yi doki, amma da ciwo kaga wasu sun ga mu su saki. Takaici ya sa ni zan ci gaba ƙasar nan abu.
Mawaki ne jigon siyasa, domin ana cin zaɓe da gudunmawarsa. Sannan mawaki shine jagoran nishadi. Da kalamanmu ne masoya suke hira a kare. Muke tada masoyan idan za su faɗi wani kalma suke ci musu daɗi. Mawaka na gyara soyayya in har dai za ku waje. Ba bikin aure ka ci ba. Idan an yi lalle.
Tsayawa da ake. Na manta.
Zuwa na yi mu tattauna saboda so nake yi mu fuskanci juna.
Wes. Me waya, waye connecting?
Sai an bamu wes.
Ta yi nisa.
Ta yi nisa? Ta yi nisa sosai.
Kuma na waya. Ya isa, to kai, to. Shi ya ɗan taho. Saboda ya ɗan cimma.
Zuwa na yi mu tattauna saboda so nake yi mu fuskanci juna, don na ga yan ƙasa ta, musamman yankina, an nema na abun da ake kira yankan ƙauna. Inda za ka yi tambaya yana da amsa. Abu na farko, kun san mawaki ne jigon siyasa, domin ana cin zaɓe da gudunmawarsa. Sannan mawaki shine jagoran nishadi. Da kalamanmu ne masoya
Ka tsaye kawai kamar a sosai, ka je bayan sosai.
Da masoyan idan za su faɗi zuwa kalma a wakan da kake musu daɗi. Mawaka na gyara soyayya in har dai za ku faɗi. Ba bikin aure ka ji ba. Idan an yi lalle amaryar za ta damu. Ko ba mu so guri ba ana sa waƙar mu a ɓangaren Da gudunmawar.
Za tsaya yanzu.
Akwai mawaka na isar da sako wayanda sukan taimaka gurin dakatar da sabo. Amma maimakon mu cancanci yabo, me yasa ne kuke kyamatar mu kamar kun ga tabo? Ko da yake laifin mu ne don mun kasa haɗe kanmu. Masana'antar mu duka muna yakar junan mu. Hasada da kin juna kullum ya hana ci gaban mu. Abun takaici, muna iya wa junan mu sammu. In ka samu baka ƙaunar dan uwanka ya samu. Har ta kai masoyan mu suna gane gabar mu, sai yanzu na gane mu ne muke ja a zage mu. Dan Allah mu haɗa duka zafin kanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ceci abincin mu. Muna raba kanmu a maimako mu haɗe kawunan mu, mu yi wa juna taimako. In ka faɗi gaskiya ce ka yi hauka. Mawakan arewa duka idan ka ɗauka, babu mawaki ɗaya da ya taɓa rainan mawaka. In ka raina ka fito ka fada, yana cigiyar ka. Hip hop kake ko nanaye, yana jiran ka.
Ka gane? In ya gama yanzu ya Da wasan mu da kai ma kowa zai ɗan yi wani abu mai kyau dai a san
Komai zami ba ma na yayi. Ina ma a ce batun da zan yi yanzu za a ji. Ina ma a ce
An kusa ne.
In mawaki ya taso da ƙoƙari su tallafe shi. Da irin wannan taimakon ne yan kudu suka tashi. Kaɗan ne suke iya jarrabawa, wasu ma idan za su yi ba sa yi wa yan arewa. Sun fi gane su tallafi yan kudu, sun bar nasu cikin tabo suna kai wasu tudu. Tambaya a nan shi ne, waƙa ne ba ku iya ba, ko kuma kishin mu ne ba za a yi ba? Ba zancen kabilanci ake ba, batuwa ke na haɗa kan arewa ta ci gaba. Akwai mai bakin magana a yau ana zo na yi.
Ba ka zama mafi kishi ba, akwai coronavirus.
Wannan shine karo na farko da na dawo gida. Ina gaya muku ne. Ina gaya muku kuma ina gaya muku.
Akwai coronavirus. A kiyaye.
Ina gaya muku kuma.
Bari ku ga mai ɗauka.
Ai ya sha wuya dan kusa. Ya duka.
Ba ka sha wuya ba. Za ka ji matuƙa.
Ya kusan haɗuwa fa. Tafiya ta fita kowace yawa.
To, wannan shine wanda yake ɗauka.
Gaya musu dalilin da ya sa ba a wancan episode ɗin ba.
Aka fama shi.
Double.
Aka fama shi wallahi.
Abuwa abuwa.
Aikin lai.
Ah, brother kenan ko da yake.
Gaya musu dalilin da ya sa ba a saki wancan ba.
Okay, dalilin da yasa ba su Hasada da kin juna kwana
Wallahi Allah ya masa.